Garin Kano Allah ya masa cikawa. Mubarak Danko dai shahararren mawaƙi ne na masana'antar Kano wanda yake waƙa ta barkwanci. Idan ba ku manta ba, wanda ya taɓa yin wata waƙa "Baba Zai Daɗa Aure". A gaskiya wannan mutuwa tashi ta girgiza mutanen masana'antar Kano, kamar kama ga irin su Adam A. Zango, yanda ya fito social media yake faɗin cewar a gaskiya bai ji daɗin mutuwar Mubarak Danko, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa saboda sun yi mummunan rashi. Daga nan kuma sai darakta kuma furodusa wanda kuka fi sani da Ali Nuhu, shi ma ya fito social media domin ya nuna rashin jin daɗinsa, yanda yake faɗin cewar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama a kabarinsa. Daga nan kuma wasu mutanen ma suka fito suka tofa albarkacin bakinsu, yanda suke faɗin cewar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya mar kyakkyawan ƙarshe. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar Mubarak Danko shi ba shi da faɗa ko kuma tsangwamar mutum, shi mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda yake waƙar barkwanci wanda yake farantawa maza da mata. Idan wannan ne farkon zuwan tashar wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu kawo muku bidiyon da Mubarak Danko da ya yi kafin rasuwarsa a ƙarshen wannan labarin namu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar wata rigima ta ɓarke a jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano da ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso, yanda Ganduje yake faɗin cewar idan har Kwankwaso bai fita daga harkar shi ba, wata rana sai ya sa hannu ya mare shi. Sabida dalilin cewar indi wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar wai Kwankwaso ya ibi ƙafa ya je wajen Mr. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya. Ya kai maganganun abin da Ganduje ya yi a jihar Kano. To daga nan kuma Ganduje shi ma ya fito midiya yake faɗin cewar idan bai fita daga harkarsa ba sai ya mare shi wata rana. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi faɗin cewar idan har bai mare shi ba, to shi zai sa a mare shi ko kuma ya sa ya rasa hannunsa ko wani abinsa dai. Rigimar ta kamo asali ne tun daga farin mulkin Abba Kabiru Yusuf, a wato wanda ake laƙabi da Abba Gida Gida, da fara ruguje masana'antun da Mr. Ganduje ya yi a jihar Kano. Sabida an faɗin cewar Mr. Ganduje daman ya ƙwace abin ne a hannun talakawa, ya gina otal da asibiti har da su makabarta. A yanzu matakin da ake, Abba Kabiru Yusuf ya karɓe abin daga hannun Mr. Ganduje ya mallakawa mutanen jihar Kano talakawa. To daga nan rigimar ta fara tsakaninsa, ko na ce ta bar kan Abba Kabiru Yusuf ta koma kan mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga nan Ganduje ya fara faɗin maganganu baƙaƙe, yanda yake faɗin cewa idan har bai fita daga harkarsa ba zai sa ya ɗauki mummunan mataki a kansa. Sabida in bai fita daga harkarsa ba, wata rana zai mare shi. To dai duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode, ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Har yanzu jaruman masana'antar Kannywood na da daddabin mutuwar Mubarak Danko wanda Allah ya masa rasuwa a ranar Asabar. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar akwai mutanen da suka fito social media kafin rasuwar Mubarak Danko suka bayyana cewar ya zo garinsu ne domin ya yi wani kyakkyawan show ne. To a hanyarsa ta dawowa suka yi accident a mota, wanda kafin ya ƙaraso garin Kano Allah ya masa cikawa. Mubarak Danko dai shahararren mawaƙi ne na masana'antar Kano wanda yake waƙa ta barkwanci. Idan ba ku manta ba, wanda ya taɓa yin wata waƙa "Baba Zai Daɗa Aure". A gaskiya wannan mutuwa tashi ta girgiza mutanen masana'antar Kano, kamar kama ga irin su Adam A. Zango, yanda ya fito social media yake faɗin cewar a gaskiya bai ji daɗin mutuwar Mubarak Danko, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa saboda sun yi mummunan rashi. Daga nan kuma sai darakta kuma furodusa wanda kuka fi sani da Ali Nuhu, shi ma ya fito social media domin ya nuna rashin jin daɗinsa, yanda yake faɗin cewar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama a kabarinsa. Daga nan kuma wasu mutanen ma suka fito suka tofa albarkacin bakinsu, yanda suke faɗin cewar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya mar kyakkyawan ƙarshe. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar Mubarak Danko shi ba shi da faɗa ko kuma tsangwamar mutum, shi mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda yake sa yake waƙar barkwanci wanda yake farantawa maza da mata. Idan wannan ne farkon zuwan tashar wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu kawo muku bidiyon da waƙar Danko da ya yi kafin rasuwarsa a ƙarshen wannan labarin namu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar wata rigima ta ɓarke a jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano da ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso, yanda Ganduje yake faɗin cewar idan har Kwankwaso bai fita daga harkar shi ba, wata rana sai ya sa hannu ya mare shi. Sabida dalilin cewar indi wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar wai Kwankwaso ya ibi ƙafa ya je wajen Mr. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya. Ya kai maganganun abin da Ganduje ya yi a jihar Kano. To daga nan kuma Ganduje shi ma ya fito midiya yake faɗin cewar idan bai fita daga harkarsa ba sai ya mare shi wata rana. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi faɗin cewar idan har bai mare shi ba, to shi zai sa a mare shi ko kuma ya sa ya rasa hannunsa ko wani abinsa dai. Rigimar ta kamo asali ne tun daga farin mulkin Abba Kabiru Yusuf, a wato wanda ake laƙabi da Abba Gida Gida, da fara ruguje masana'antun da Mr. Ganduje ya yi a jihar Kano. Sabida an faɗin cewar Mr. Ganduje daman ya ƙwace abin ne a hannun talakawa, ya gina otal da asibiti har da su makabarta. A yanzu matakin da ake, Abba Kabiru Yusuf ya karɓe abin daga hannun Mr. Ganduje ya mallakawa mutanen jihar Kano talakawa. To daga nan rigimar ta fara tsakaninsa, ko na ce ta bar kan Abba Kabiru Yusuf ta koma kan mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga nan Ganduje ya fara faɗin maganganu baƙaƙe yanda yake faɗin cewa idan har bai fita daga harkarsa ba zai sa ya ɗauki mummunan mataki a kansa. Sabida in bai fita daga harkarsa ba wata rana zai mare shi. To dai duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode, ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima.